Tawaya ko na ƙasa gare shi. Babu shakka a Sheikh Muhammad Al-Awwal Adam Al-Albani rahimahullahu ya sha ba mu labarai irin waɗannan game da rayuwarsa, cewa tun yana matashi, jama'a, to baya irin abubuwan da matasa suke. Wata rana yake cewa, tun da na fahimci Allah zai mini baiwa a karatu, sai na ga ya dace in kama kaina. Da aka ji tsakanin angosa da silma ta Marabar Rex, amma bai taɓa shiganta ba. Rex Silma ko Independent, da duk irin taɓargazar da matasa suke a anguwannin na Sabon Gari da Tudun Wada da cikin Zaria a waɗannan shekarun da suka taso na dambe, ƙwallo, kati, ƙwado, ludo da daudanci da rawan abin nan mandiri da rawan banjo da bori, duk waɗannan abubuwan malam bai ma san ana yin su ba a cikin kuma anguwa. Kaga wannan ma wata daraja ce da karama. Allah ne cikin tsarin shi in ya ga dama sai mutum wannan kariya. To kaji irin haka ne Ibnu Taimiyya ya ainihin samu kanshi. Wallahi jama'a, ba za mu gushe ba muna wannan muƙarana, ko da tana mutane ciwo, tsakanin Malam Awwal Albani rahimahullahu da Ibn Taimiyya. Ni ina jin ma da wasu 'yan Islamic studies za su samu irin wannan matsayin topic na bincike, wallahi sun samu abin yi, ya ishi wani PhD. Menene fuskokin kamantakekeniya tsakanin da'awar Ibn Taimiyya da ta Albani? Wannan Albanin namu da ya rasu, ba wai Albani Nasiruddin ba. Wannan ya ishi mutum topic har PhD, jama'a, saboda za ka samu abubuwa da dama da suka yi kama da juna na irin gwagwarmaya da irin take-taken da irin salon karatun da irin yadda aka kai aka kawo. Za ka samu abubuwa na ban mamaki da yawa in ka tsaya ka nazarce su. Dole ne mu ci gaba da faɗan wannan ala ragami an fil haƙidina.